Kuma ɗan da'awa, Allah ya saka da alkhairi.
Za a ɗan ƙara kaɗan saboda mic ɗin suna.
Na. Duka alkhairorin da ka ji an faɗa.
Malam Abdulrashid Bala. Malam Abdulrashid Bala shi ne wakilin matar gwamna, Her Excellency Hajiya Zainab. Shi ne ciyaman.
Akwai wakilin matar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu. Na. Allahu Akbar. Jama'a, yanzu an ji ku saurara ku ji. Wakilin Hajiya Zainab, matan mai girma gwamna, shine Malam Abdulrashid Bala. Muna wannan wajen tare da shi. Yanzu an ba ni umarni, ciyaman na Nasara Foundation, an ba ni umarni daga sama, an ce in kira uban tahiya, uban gayya, Sheikh Sakatare General Muhammad Kabiru Haruna Gombe, wato ɗaya daga cikin masoyan Sheikh Abubakar Abdullahi Giron Argungu, wanda tsakanina da Allah na sani cikin masoyan Malam Giro na ƙarshe, nomba ta farko akwai Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe. Ko gani a social media ya roƙi Allah, in zan mutu Allah ka anshi rayuwa ta, ka bar Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe domin ya isar da sako. Tare da shi akwai Alarama Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, wanda shi Alarama murya ta da an jiya an san mu ne. Da duk inda ka ji Ahmad Suleiman ka san mu ne. Ko mota ta zo da rubutu baka gane su waye ba, da ka ji shi ka gane mu ne. Allah ya saka da alkhairi.
Na ɗan ƙari kaɗan a kai, duk wanda ya duba takardar zai ga shugaban ƙungiyar da ba su zaka biya a na tarayyar Najeriya, kuma shugaban Ahlus Sunna na Afirka gaba ɗaya, a Sheikh Al-Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, shi yake gurin. Don haka Sheikh Kabiru Haruna Gombe yana tafiya da ƙarfin Allah da injinuka guda biyu da ƙafafu guda biyu, da nashi da na shugaba, kamar da za ku ji in Allah ta'ala ya so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro domin ƙaddamar da littafi na baituttuka na ta'aziyya waɗanda maluma daban-daban suka rubuta domin yi wa juna ta'aziyya bayan da suwar ɗan uwa, abokin aiki, mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Shi yasa aka kira littafin da Diwanul Marathi. A Larabci da yake yare ne mai faɗi, idan aka yi waƙa domin a yaba wani sai a ce mata mada. Idan aka yi waƙa domin a yi wani zambo sai a ce mata hija. Idan aka yi waƙa domin a yi ta'aziyya da faɗan kyawawan halayen wanda ya rasu sai a ce rafa. To shi yasa aka ce Diwanul Marathi. Irin wannan waƙoƙi na rasa'i da maluma da dama suka ɗore wa Ahlus Sunna kewa da su bayan da sun Malam Abubakar Giro, shi da wasu bayan Allah ɗalibai suka ga irin darussan da ke cikin waɗannan baituttuka, suka haɗa su suka bai da su littafi. Wannan littafin shi ne wanda muke ƙaddamarwa a wannan rana. Abin da ya sa muke faɗin wannan magana, kada wani ya sha duniya ya ƙoshi ya ce ka zo yin Izala, Sun ce ba za a yi maulidin Annabi ba, amma suna maulidin malaminsu. To ba maulidin Abubakar Giro ba ne, littafi ne muke kaddamarwa wanda ‘yan uwansa abokan aiki na da'awa suka yi rubuce-rubuce a kan rayuwarsa bayan Allah ya karɓi rayuwar shi. Ba kuma sai na faɗa maka ba, irin wannan sai wanda ya kai ake wa irin wa'annan rubuce-rubuce. To ina addu'a ma da Abubakar Giro, Allah ya ƙara mai shi da rahama. Abu na biyu, bayan kujera ta kuma na zo akan kujerar shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau. Ya kamata mu taho tare da shugaba. To amma gaskiyar magana, abubuwa sun taru sun cunkushe. Mun yi dogon tafiya da shugaba zuwa ƙasar Ingila, inda muka halarci babban taro da musulmai ɗan Najeriya mazauna ƙasar Ingila don aiki ko karatu ko sana'a sun yi gagarumin taro da suke yi na shekara-shekara a birnin Manchester. Mun je da shugaba mun halarci wannan taro na kwana 2. Daga nan muka wuce da shugaba zuwa birnin London, inda aka yi wasu aikace-aikace da tattaunawa da tarurruka na addini tsawon kwana 5. Daga nan muka wuce da shugaba zuwa Istanbul, babban birnin ƙasar Turkiyya, inda muka yi tarurruka da wa'azuzzuka da mitin-mitin da haɗuwa da ɗaliban Najeriya masu karatu a ƙasar Turkiyya da wasu program da gidan talabijin na TRT da dai sauransu. Bayan mun kammala kusan kwanan mu 7 a Turkiyya, sannan muka sake wucewa Saudiya. Muka je aka shiga Madina, aka yi ziyara, aka wuce Makka, aka yi umra, inda mun yi kusan kwana 10, wajen kwana 30 ba ma nan. Muna dawo Najeriya da kwana 3, sai kuma aka buƙaci mu sake komawa Madina, mu sake komawa Saudiya. A nan Makka za a yi babban taro na malaman duniya na Rabida da ake yi. Shugaba ya yi shi ba da uzuri ya tura wakilci, aka sai dole sai ya je da kanshi, saboda shi kadai aka ba dama zai yi jawabi a taron a dukkan malaman da za su zo daga ƙasashen Afirka ta Yamma, ba Najeriya kawai ba. Wannan ya sa idan muna hirar shugaba gyangyaɗi yake, bacci na ɗaukar shi. Na ce ya ce ya za a yi haƙuri za ka yi, kai ka kama hanya ka juya ka koma, ni kuma ka bar ni Abuja ya riƙe ofis a rage aikace-aikace da ke wurin. Shugaba ya sake juyawa ya koma Makka, aka yi wannan taro na kwana 4. Daga nan ya wuce ƙasar Masar, ya je Egypt, inda ya duba iyalinsa da yaronsa da bai da lafiya suna birnin Alƙahira. Daga nan ya shigo Najeriya. Ya kuma shigo Najeriya, sai ga wannan taron ya taso. Sai ya ce to sakatare ne na wakilce mu a Makka, kai kuma ka wakilce mu a Kebbi. Yau da ne wakilce mu a Gabas, kai kuma da za ka iya maka je ka wakilce mu. Wannan shi da dalilin da ya sa shugaba bai shigo ba. Na fara ɗago da bayani don ku gane girman abin da zai sa shugaba bai halarci wannan taron ba. Lallai wani aiki ne shi ma mai kama da wannan wanda za a yi a madadin jama'a. Sannan duk wanda ya duba cikin program na taron zai ga shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shi ne wanda zai yi review na wannan littafi. Da ba yau aka sa taron ba, an sa taron kwanaki kaɗan da suka wuce. Kuma dokta bayan ya karanta wannan littafi daga bango zuwa bango, ya ba da shawarwari, ya kuma amsa zai zo ya halarci ƙaddamar da littafin. Ya gama dukkan shirye, sai aka samu wasu azzalumai da haɗin kan wasu azzaluman aka zo nan jiha mai zama lafiya, da gangan aka shirya mana ta'addanci don a ɓata rekod na cewa wai Kebbi tana zaune lafiya. Aka sa 'yan mata ɗalibai guda 25 daga wata makaranta a Maga, wanda matsala ce da duk wanda ke cikin Najeriya ya san abin da ya faru. Wanda ya sa mai girma gwamnan Kebbi ya ce duk wani taro da duk wasu harkoki na gwamnati a jihar ya dakatar, ba a ƙara motsa komai a jihar Kebbi sai an gano waɗannan 'yan mata.
Kuma cikin taimakon Allah, maluma suna addu'a, jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, masu leƙe-leƙe suna leƙe-leƙe, masu nemo labarai suna nemo labarai, gwamnati kowa ya daina bacci. Cikin taimakon Allah, waɗannan 'yan mata kuma Allah ya dawo da su. Ba dawo da su ya ba mu sha'awa ba, Allah ya dawo mana da su ba tare da an ci mutunci ko zarafin ko da yarinya ɗaya a cikinsu ba. Irin wannan abu kusan a tarihin Najeriya kusan kana iya cewa shine karo na farko. Da wannan ina addu'a da girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ka saka masa da alkhairi, yadda yake tsayawa tsayuwa irin ta mai daka domin kare mutuncin al'ummarsa, kada Allah ya bari ya gaza. Waɗanda suke nufin wannan jiha da sharri, Allah ka yi mana maganin su. Shi Ubangiji ya san su. Allah kada ka ba su nasara. Allah ka tsare mana wannan jiha da sauran jihohinmu na musulmai. Duk inda wannan fitina ba ta kai ba, Allah kada ka bari ta kai. Wannan shi ne shimfiɗa kaɗan da zan yi kafin na ambaci abin da nake so na ambata. Babu shakka rayuwa ta Malam Abubakar Giro tana cike da darussa da yawa, musamman ni da Allah madaukakin sarki haɗa mu da shi kuma ya sa ƙauna a tsakaninmu. Malam Abubakar Giro a rayuwar da muke tare da shi, wato banda Allah shi kaɗai ya san sirri da ya ajiye a cikin rayuwar Malam Abubakar Giro. Daga cikin halayensa da nake so, nake ƙauna, nake sha'awa, wato shine kiyaye amana ta ƴan uwantaka da zamantakewa. Malam Abubakar Giro mutum ne da yake da wafa'i wa zamantakewa. Na san tun daga ran da Allah ya sa na san Malam Abubakar Giro har zuwa ran da ya bar duniya, to duk auren da ya yi, Allah ya gani ne zo ne walimar auren. Duk auren da na yi, in Allah ya Malam Abubakar Giro shi ne ya je yi walimar auren. Na yi aure a Jos, za a ɗaura auren ranar Juma'a, ya tashi tun ranar Alhamis ya tafi Jos, ya kwana, aka yi wa'azi ranar Juma'a da daddare. Asabar za a ɗaura auren, ya ƙara kwana zuwa Asabar. Ranar Asabar za a kai amarya Gombe, ya ɗau mota ya sake tafiya Gombe, ya je ya zauna a gidana. An shirya wa'azin walima, aka ce je wajen walima, ya ce wallahi ba zai je ba sai amarya ta shigo gidan nan. Haka ya kasa ya tsare sai da aka kawo amarya, ya ce to yanzu tun da amarya ta tabbata bari ya wuce filin wa'azi. Sannan ya wuce kai tsaye filin wa'azi, ya hau kan mimbari. Da safe na zo masaukinsa domin daga wani tsari za a yi ya koma Kebbi, sai ban same shi ba. Da na buga waya sai ji har ya kai wajen Darazo, ya gama aikin da ya kawo shi, ko ruwan kwana bai da buƙatar ya mun, ya kama hanya ya tafi. Na yi aure a nan jihar Kebbi, shi yasa a nan Kebbi ba kuma da zai riga da ido ba a nan Kebbi. Neman shi ta da ne ta wajen matan shi. Lokacin da zan yi aure a jihar Kebbi, Malam Abubakar Giro sai Malam Kabiru yanzu ka shigo cikin gida, iyayen amarya suna kan giwa. Ya ce amma wallahi ba a ɗaura auren na akan giwa, a Argungu za a ɗaura auren, ni a ƙofar gidana, ni ne uban amarya, a ƙofar gidana za a ɗaura auren. Kuma haka Malam Abubakar Giro, duk waɗanda aka gayyata zuwa ɗaurin auren, tun daga sarkin musulmi har gwamnonin da muke da su duka, shi ya zagaya ya gayyato su domin zuwa wajen ɗaurin auren. Baki banda Allah ba wanda ya san bako nawa ya shigo da jihar Kebbi. In ka ce baki sama da 250,000 zuwa 300,000 sun shigo, ba mamaki. Wallahi gaba ɗayan su Malam Giro da haɗin gwiwar haɗin kan shugabannin ƙungiyar jihar Kebbi shi ya saukar da waɗannan baki gaba ɗaya. Inda ake saukar da masu zuwa bikin kamun kifi na Argungu, sai da ya je buge-buge gaba ɗaya gidajen da sai da aka ba musu, muka zuba baki bayan Allah, aka ɗaura aure. Ba shi ne ba ku mamaki ba. Ya ce ma da kai ina neman alfarma. Na ce mai alfarma da kake nema? Ya ce a ban dama ni zan biya sadaki. Na ce an baka dama. Ya ce alfarma ta biyu. Na ce menene? Ya ce ka ban dama ni zan yi wa amarya kayan akwati mai Ya ce wanda duk alfarma da yake buƙata mashi. Na ce an maka alfarma. Wato mutum ne idan kana hulɗa da shi, idan harkar ka ta tashi sai ya zama wani ɗan kuli kafi mai abu zafi, mai abu na su ma kai kana mutuwa. To irin wannan ɗabi'ar ce ma da abu da yake da ita.
Malam Abubakar Giro ya gayyace ni za mu je wa'azi a birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire tare da Alaramma Nasiru Gombe. Kun san me yake faruwa? An shirya mota da za ta ɗauke mu daga nan gurin mu ratsa ta wayannan ƙasashe har mu je. Na ce malam, wallahi zan yawa, na gaji. Na ce kwanaki mun je a mota sai da muke wajen awa 48 kamin mu isa. Na taso daga Gombe na shigo, na ɗauki Alaramma Nasiru Gombe, muka shiga ta Kwanne, aka shiga ta Yamai, daga Yamai muka nausa muka shiga ta Kantchari, daga Kantchari muka shiga Wagadugu, muka wuce Bobo, muka wuce Yan Gurgu, daga Yan Gurgu muka shiga muka je Bouaké, Yamoussoukro, sannan muka shiga Abidjan. Na ce wannan gantalin ban ƙara yin shi, in kana so in je, biya mai tiket ɗin jirgin sama. Mara maka gidan shi ba matsala, ni ya biya min tiket ɗin jirgin sama, na tashi a cikin awa 2 ina cikin garin Abidjan. Shi kuma Yusuf guda da raba na so gwanda suka zaga wajen awa 40 suna bin hanya suka je, amma ni na guda ta ɗan da ya ta tura na gidi, kuma shi ya biya a jikin shi. Sai da je ne bacci na kwana ɗaya, na yi wa'azi na kwana 2 kafin su yi. To ka faɗa min irin wannan amana ta zamantakewa a rayuwa yanzu, a irin yadda duniya ta zama wai ta menene shaho, kowa ya tsira da kai shi. A irin wannan rayuwar, ba ma malamai ba, har 'yan ƙananan ƙananan waliyai haka, nawa ne a cikin su suke da irin waɗannan ɗabi'un da Malam Abubakar Giro ana azurta shi da su? Saboda haka waɗannan halaye ne da a rayuwarmu da shi ba za mu taɓa mantawa ba. Mun je wa'azi wani gari ana ce masa Ijagwagi a jihar Neja, da ni da shi da Alarama Nasiru Bandu. Mun hau kan mimbari ni da Alarama, Alarama yana kira'a, aka fara harbi da bindiga. Alarama ya ce tara yayi rashin to Alarama nan ba kai masa agaji ba, zai sauko ya fita da gudu. In ya zo ko ya fita da gudu kowa da ka dan waye da waye za su rayu a wuri. Dan da mu da gudu na hau kan mimbari, na tsaya kusa da Alarama. Wallahi waiwayawa da zan yi mana, Abubakar Giro ya danno da gudu ya hau kan mimbari yana zaune a gefe na. Na ce, kai da harbi da bindiga, in ka fasa harbe ne, Allah ya tsine maka albarka. Mala Bakar ya ce kawai shi kadai ba, wato ma Allah ya tsine maka albarka. Ce in za ka harbe a hada harbe mu harbe gaba ɗaya. Me wanda yake gwada maka? A shirye yake iya ba da rayuwarsa wajen kare alaƙa da soyayya ta yan wataka ta addinin Musulunci tsakaninsu da yan uwa musulmi. Malami ne da Allah ya shirya masa ganda, bai da lafiya, lauyoyin iri daban-daban, amma kuma aikin da yake in ka haɗa malamai guda 10 ba su yi aikin ba, ba koshin lafiya yake da shi ba. Duk wata larura da ƙasar tana iya hana mutum ɗan adam aiki, malam Giro yana da ita, amma wannan bai hana shi ba, bai hana shi tsayawa ya ga an yi gwagwarmayar da ya kamata a yi ba. Ana tsakiyar kidnapping a jihar Zamfara, mun je wurin wa'azi a wani gari a cikin jihar Zamfara, Kwarin Ganuwa, wani abu mai kama da haka. Mun tashi wa'azi wajen ƙarfe 12 na dare. Da muka tashi daga wa'azi sai aka ce akwai hatsari, mu kwana a garin, a ɗauke mu a kai mu Gusau. Cikin daren muka ratsa daji muka je Gusau. Wajen ƙarfe 3 na dare barayin yankin dafa suka zo gidan da aka sauke mu da Alarama, aka sun yi da gidan da ruwan da aka samu a cikin gidan ko Allah ya sa mun yi gaba. Na ce Alarama ya ce, nace da kuma za mu cika baki sai mu ce wallahi mun ga karama. Bayan mun yi Gusau, ranar da sai aka ce muna da wa'azi a wani gari Birnin Tsaba. A lokacin eriyar wato shigarta kai kanka ka san ka sai da rayuwa ne, amma ba da kai ka dawo ba. Mun da aka wa'azi, Malam Gero ya zo, an tashi wa'azi ƙarfe 1. Ana ba na so ya ce mu, Malam Kabiru, in muka kwana a garin nan, gobe za mu yi wa'azi a wani gari da ake cewa Shagu. Ya ce ba za mu samu wa'azin ba, duk asibitin da muka yi ba za mu samu wa'azin ba, saboda nisan da ke tsakanin garuruwa guda biyu da yanayin hanya. Ya ce amma da za mu kasa cikin daren da mu kwana a Gusau, to dan da za a iya isa gari. Na ce to shi kenan, a shirya mu kama hanya mu tafi. Malam Gero har ya kwanta fara bacci, aka tare shi aka ce fa gaba da Kabiru can da ana yawa za su jefa rayuwar su cikin hatsari. Ya ce kare ne aka ce kaji kaji nan take za gudu. Ya zo ce Malam Kabiru, ya ce ta yi da tana da hatsari, ba zan bari ku yi ta ba. Na ce aka rasa Allah, idan ba mu yi ta kuma za a rasa wa'azi. Ya yi shiru, ya shiga kuma ba zan iya sawa a rasa wa'azi ba, amma yanzu abin da za a yi, na fasa kwana garin,
Mu tafi tare da ku, in za mu isa lafiya mu isa lafiya mu duka, in za a kwashe mu a kwashe mu gaba ɗaya. Haka muka taso da shi cikin wannan daren, ba mu iso garin mu sai ba sai wajen ƙarfe 3 na dare. Washe gari da safe ya mana ban kwana, muka wuce, muka ratsa hanyar nan, muka bi ta Yawuri, muka shiga Shaguru, a banda Agwara. Daga Agwara muka ɗauki hanyar Shaguru. Ba mu isa Shaguru ba, mun tashi ƙarfe 7 na safe, ba mu shiga ba sai ƙarfe 8 na dare muka shiga gari. Wannan ya nuna da mun kwana a birnin Tsaba da ba za mu samu wannan wa'azin ba. Aka yi wa'azi, aka tashi 12 dare, muka ce wa sarki Shaguru za mu kama hanya mu tafi cikin daren. Ya tara hakimansa, ƙasa ya sauko, ya ce yana haɗa ku da girman Allah kada mu tafi. Na ce to na yarda, amma bari in baka labarin da ya faru. Da na je da sarkin Tsaba, na kwana a Tsaba jiya, da ba a yi wannan wa'azin ba. Gobe wa'azin ba a Badawa da na muka kwana a nan gari ba za a samu wa'azin ba. In ka riga ka je lahira ka ɗauke mu, to zan kwanta yi bacci. Ya ce wallahi zan iya ɗauke ba a lahira. Na ce to mu kama hanya. Muka taso, muka zo muka kwana a Gwara. Muna shigo a Gwara ana kiran sallah asuba. Aka yi sallah asuba muka taso. A wannan ranar ba mai san Badawa ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Muka wuce filin wa'azi, ba a dawo da mu masauki ba sai ƙarfe 2 na dare, babu wanda ya ci abinci a ciki. Irin wannan gwagwarmaya ita ce gwagwarmaya da Malam Abubakar Giro ya ƙara rayuwarsa yana yi. Za mu je gari, in ce wai malam ka taɓa zuwa garin nan? Ya ce na zo garin nan shekara 7 ko 10 da suka wuce. Na ce kuma da rashin tausayi ka ɗauko ni ka taho da ni? Ya ce wallahi wani inda na je ci ba ƙauya, kai ma sai ka je ka ci ba ƙauya. Shi akan da'awa ya ba da rayuwarsa ne gaba ɗaya. Wannan shi ne abin da yake gwada maka. Wani abu da zai baka sha'awa da Malam Giro shi ne biyayya ga shugabanci. Wallahi idan shugaba ya ba Malam Abubakar Giro umarni wannan ɗakin a zo a rushe shi, to sai dai ku san yadda za ku yi, amma sai wannan ɗakin ya je ƙasa. In dai aka ce shugaba ya ba shi umarni, umarnin bai ci karo da Qur'ani ba, bai ci karo da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wallahi sai dai inda rayuwar shi ta kare. Da wannan nake cewa min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
ليسأل الصادق ليجزي الله الصادقين بصدقهم.
Haka karatun yake.
وأعد ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم.
Wai wa zubal. Yayi.
إن الله كان غفورا رحيما.
Inna Allah, inna Allah.
إن الله كان غفورا رحيما.
To daga ta da ramma sake tsallakawa, allazina yuballighuna risalatillahi.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
A to ana ramma ta tsallakawa wajen fara al-mu'minuna azaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Sun ja da baya.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Wannan ma ra'ayi mu'minuna azaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah madaukakin sarki ce daga cikin masu imani akwai waɗanda suka gaskata alƙawarin da suke wa Allah. Allah ka sa mana abokan girma a cikin su. Daga cikin masu imani akwai waɗanda alƙawarin da suke wa Allah wallahi ba su ci amana Allah ba, sun gaskata. Sai Allah ya ce fa minhum, daga cikin su, man qada nahabahu, akwai wanda ya riƙe tutar aka yi ta ɗauki ba daɗi har ran da Allah ya karɓi rayuwar sai koma zuwa ga rahamar Allah. Allah ka sa mana abin da yana ciki. Allah ka sa yana cikin wanda suka koma zuwa ga rahamar Allah. Wa minhum man yantazir, akwai wanda suna nan suna riƙe da tutar ana ɗauki ba daɗi, suna jira da su ma za su koma ga Allah. Allah ka sa mana cikin su. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, wallahi hanyar da suka ɗauko Ta da'awa zuwa ga Allah ba su canja wannan hanya sun musanya ta ba. Allah, kada ka ba mu ikon musanya wannan hanya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu ikon tsayuwa a kanta. Malam Abubakar Giro ba mu cewa dan aljanna ne, amma dai Allah ya masa kyakkyawar cikawa. Mun je mun yi tare da shi a garin Rano, taro na ƙasa. Tun da aka fara taro har aka ƙara taron bai yi magana ba. Sai da aka zo ƙarshen taron da za a tashi, shugaba ce, "Malam Giro, tun da aka fara taron ba kai magana ba, ka yi wa jama'an nan nasiha." Yau muke ce yana mana nasiha da tsoron Allah, mu sani wata ran duka ba za mu koma zuwa ga Allah. Dare yayi, aka yi wa'azi da daddare saboda washe gari za mu buɗe masallaci. Ya hau kan mimbar ya yi wa'azi. Bayan ya gama wa'azi, dubban jama'a suna tare, ya daga hannu ya ce, "Ina muku bye bye, ina muku bye bye, ina muku bye bye." Ina zaune da shugaba ta bane ce, Me gida yake, me gida yakan nan yake haka? Ai zai tsorata ku sai ka ce wanda mutuwa zai. Ashe taron ƙarshe da zai halarta a rayuwarsa kenan. Ashe wannan bye bye da yake mana akan mimbari, yana mana bye bye ne zai koma zuwa ga Ubangiji shi. Daga nan shugaba ce masa, "To, kan hanyar ka ta komawa gida, ka bi ta Sokoto, akwai taron da za a yi, ka wakilce ni." Ya biyo nan Sokoto ya wakilci taron. Bayan ya gama sannan ya isa gida. Ana washe gari zai rasu, tsakanin magariba da isha sai da ya wa'azi, kuma darasin da ya yi ya yi akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa shagari da safe jiki ya tashi da zafi, aka ce a ɗauko shi a kawo shi asibiti a Sokoto. Har an sanya shi a cikin mota za a ci gaba da tafiya, ya ce, "Ku dakata, mene ne?" Ya ce, "Ku fita ni." Aka ce, "Ya za a fita da shi?" Shi ya gane da za a kai Sokoton ba. Ɗan agajin da ke tare da shi suka ce zufa tana keto masa a goshi, tana ke, suka ce ban taɓa ganin malam yana zufa haka ba. Yana cikin wannan zufa sai suka yana cewa, "La ilaha illallah Muhammadu rasulullah." Yana kalmar shahada, mala'ikan mutuwa ya tare da shi. Yayin da suka zo suna faɗa mana, na ce wannan zufa da kuka ga yana yi, Annabi ya yi magana a kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Al-mu'minu yamutu bi arqil jabin." Mai imani in ya zo mutuwa za ku ga goshinsa yana zufa. Kaga mutum goshinsa yana zufa yayin da zai mutu, alama ce ta mai imani, alama ce ta kyakkyawar cikawa. Sannan ya cika da kalmar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna." Allahumma ij'alhu min ahli aljanna. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bil ma'i wal thalj wal barad wa naqqihi min al-dhunub wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. اللهم جازه بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. واغفر لنا اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم ذا الحبل الشديد والعفو الرشيد، نسألك العفو يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود تفعل ما تريد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A Shehu Doktor Kabir Haruna Gombe, Allah ya saka maka da.